Gaskiya, gaskiya jikina duk yayi sanyi. Jikina yayi sanyi. Wannan abin da ya faru da Kamis ya matuƙar ɗaga min hankali.
In ka kalli abun, wato ni ban san dalilin da ya sa Alhaji ya making wannan decision ɗin ba in a company like this. Kamata ya samu professionals su zauna su yi bincike a cikin ma'aikatan nan, waye aikinsa kamar ba shi da amfani, sai a flushing ɗinsa out.
Ka san cewa daga office ɗin manager direct wucewa yi. Ba dan Allah ya sa mun ci karo da shi a gate ba ko? Da ya tafi abin shi, ko sallama da ba za mu yi da shi ba. Wallahi ya ban tausayi, kar ka so ka ga fuskansa.
Kamis yana cikin gagarumar matsala. Ko kun san cewa ranar Juma'a da ta wuce shi da kansa ya zaunar da ni yake gaya min wani abu da ya shafe shi personal? Kusan cewa shi yake gaya min da bakinsa kuɗin hayar gidansa ya ƙare.
Yanzu meaning da cewa da yana aiki yanzu, in an biya salary zai using wannan kuɗin da aka bashi ya biya kuɗin haya gidansa. Yanzu kuma da baya aiki, ya zai yi?
Yanzu ƙarshen tafi sai dai su koma ƙauye, saboda daman ba su da wani reliable abin nan. Shine kawai yake aiki. Da hadibin matan tana aiki yanzu, kaga za ta ɗan replacing ta yi wani abu.
Ta wurin kansa da daƙiƙanci zan kira shi ma ko menene. Da ya bar matarsa tana aiki, kai ba aiki ba, ko saye da sayarwa take, yanzu da ya shiga wannan situation din shi kan support a family.
Kaga wannan shine dalilin da yasa kullum nake damunsa a kai. Da a ce yanzu yana aikin, kaga ya bata tana aiki, zai amfani da wannan damar, wasu responsibilities ɗinsa na gida za ta taking over har zuwa ran da zai balance.
Kai. Ani yanzu na ɗauki darasi mai ƙarfi daga kan Kamis. Baran yadda in repeating irin mistake ɗin da Kamis yi ba. Kaga dai matar da zan aura a secondary school ce ko? Secondary kawai ta gama. But ba zan yadda in maimaita wannan mistake ɗin ba. Yanzu zan samu kuɗi in bata, ya zamanto dai na empowering ɗinta, tana da abin da ta dogara da shi. Ba za ta taɓa zama haka ba. An wuce wannan lokacin. Haba.
Da ka kyauta wa kanka, kuma da ka yi kanka gata. Domin ya mace da kake kalla, yin aiki a gurinta ko sana'a ba yana nufin ba ta cikakkiyar dama ba ne ba a hannunta. A'a, taimakon ka ne ka gina wa kanka wani ingantaccen family, domin dukkanin ɗan adam ɗin da ya yi nasara, ko a addinance ko a rayuwa, ka je ka bincika a gefe, akwai wata mace jajirtacciya wadda ta tsaya masa ya samar wa kansa wannan ingantacciyar rayuwar.
Of course.
Zancen ka dutse.
Zancen ka dutse.
Wannan haka yake. Matsayar a matsayinka na namiji ka iya riƙe kanka, ba ka da wani dalili da za ka kalli cewa wai matarka za ta girma tafi ka, ko tafi ka kuɗi, ko tafi ka ɗaukaka, ko tafi ka menene. Ra'ayin riƙau ɗinsa shi ya janyo masa duk wannan masifar da yake ciki. Wataƙila ma hakkin matan ne yake binsa da ya takure ta ya hana ta sakat.